Kamar yadda kuka sani, sunana Abdul Sani Muhammad. Insha Allahu Rabbi, yau za mu yi magana akan abin da muke cewa a saka stop loss da take profit, wato money management a kasuwa practice. Mun yi maganarsa last bidiyon mu, yau kuma insha Allahu Rabbi za mu ɗora practice. Kai tsaye idan ka zo za ka shiga kasuwa, abin da za ka fara yi shine za ka fara yin abin da muke cewa shiga MT4 ɗinka. Kai tsaye wannan ita ce MT4 ɗinmu. Idan ka shiga MT4 ɗinka, abin da za ka fara yi shine za ka je abin da muka koya. Me abin da muka koya? Mun koya yadda ake yin order a kasuwa. Kana shigowa nan, misali ka ƙaddara ka gama yin analysis ɗinka. Dama ni already ina da analysis ɗin shi a live account, shi yasa kuka ga analysis ɗin shi ya fita a nan. Wannan euro US dollar ne, ga candles ɗin shi a nan sun buɗe. To misali a nan gurin sai aka baka kawai aka ce maka ka yi buying a nan, ko ilimin ka ya baka cewar a nan gurin fa kasuwa buying za a yi. Abin da za ka yi kai tsaye kawai shine sai ka zo ka danna nan kamar yadda muka koya. Idan ka zo nan za ka danna. Kana danna nan kawai sai ka tafi direct kai tsaye, sai ka danna nan. Sorry, sai ka tafi kai tsaye sai ka danna nan. Kana danna nan zai buɗe ma nan gurin da za ka yi order. Idan ya buɗe ma nan gurin da za ka yi order, idan ka tsaya ka natsu a nan gurin, a nan wajen za ka saka order. Euro ne da dala. Idan muka kalla a nan gurin akwai abin da muke cewa selling. Idan muka kalla nan gurin kuma akwai abin da muke cewa buying. To shi kenan. Shi selling and buying ɗin nan da muka samu a nan wajen. Misali a nan wajen akwai abin da muka cewa buying, sorry, buying. Buying ne wannan, na biyu kuma selling ne kamar haka. To kamar haka su ma nan stop loss ne, nan kuma take profit ne. Saboda haka nan gurin shine SL ɗinka har kullum in za ka saita. Nan kuma shine TP ɗinka har kullum in za ka saita. To misali za mu sayi euro yanzu. Da za mu sayi euro yanzu kawai sai mu tafi direct zuwa cikin wallet ɗinmu da za mu sayi euro. Muna zuwa yanzu ga euro US dollar a nan yadda kowa yake kallo. Ga euro dala a nan gurin a sama. Muna da euro dala a nan. Euro dalar mu gashi nan a nan a sama na yi circle ɗinsa. To shi kenan, euro dalar da kake analysis ɗinsa za ka yi trading a kan shi. Kana zuwa nan kafin ka danna buying, aka duba ka ga kasuwa tana wane farashi kuma nawa ne riba da za ka iya ɗauka, nawa ne asarar da za ka iya ɗauka. Shi ne money management ɗin, ba wani abu ba. To misali kana zuwa nan, abin da za ka fara yi, a sai misali ka zo da account mai $500, za ka yi trading da misali 0.05, rabin 0.1 kenan. To da farko kana zuwa nan, a nan za ka saka lot size, gashi nan ina sa 0.05. Idan ka sa wannan 0.05 ɗin nan hannun hagu kamar yadda na nuna mana ɗazu, nan gurin shine inda na ce mana a nan za mu sa abin da ake cewa stop loss. Gashi nan ma yayi locating ɗinmu a gurin idan mun kalla. Ga wasu kalma guda biyu sun fito a nan sun rubuta mana SL. To kaga nan gurin muka buɗe kenan za mu saka SL ɗinmu. To shi kenan, kai tsaye sai mu tafi ciki. Sai ka zo misali SL kasuwa tana wane farashi? Kasuwa tana nan price ɗin 114.94. Sai ka zo sai ka kalla 114.94, sai ka sa 114 misali stop loss, sai kuma ma misali a 92 misali. Idan ka sa shi misali 92, shi kenan ka gama, sai ka zo wajen take profit ɗinka shine nan gefen shi kuma sai ka sa misali take profit, sai ka sa misali 114 misali, shi kuma sai ya zame maka 114 misali kamar 96 haka misali. Sorry, kasuwa tana 1.50 wani abu ne, nan kuma mun yi mistake. Sorry, 914 4 za ka ƙara sawa a nan, shine stop loss ɗinka. To kana gama saitawa a nan, ga take profit ɗinka ka saita a nan shine wannan. Nan ma kuma ga stop loss ɗinka ka saita a nan. Wannan shine na ce mana SL, wannan shine na ce mana TP. To shi kenan. Kai tsaye sai ka danna abin da ake cewa buy. Kana danna buying ka shiga order. Ka yi limiting asarar da za ka iya ɗauka a kasuwa ko da baka da caji a waya ko kana da network ko baka da network. Sannan kuma ka yi limiting abin da ake cewa riba ka a kasuwa ko kana da network ko baka da network. Abin da za ka yi kawai nan za ka zo misali za mu fi ganowa a misali kamar 4 hour. To take profit ɗin da muka saka ina ganin yayi yawa.
Shi yasa ba ma ganin shi. Bari mu koma 1 hour sai mu dawo da take profit ɗin mu inda za mu dinga ganin sa. Misali mu dawo da take profit ɗin mu misali 14,665. Shi kenan, za ka iya zuwa ka danna wannan, sai ka danna nan modify order. In ka danna modify order, sai ka mayar da shi take profit 14,445 misali 14, sai ka mayar da take profit ɗinka misali 14,555 misali 1455 yayi, sai ka sa take profit. In sha Allahu Rabbi yanzu za ka ga take profit ɗinka gashi nan ma har kasuwa ta fara bamu riba. To ga take profit ɗinka can a sama, ga kuma stop loss ɗinka a ƙasa. Idan ka kalli nan wajen, za ka ga wani abu an rubuta TP a ƙasan wajen purple ɗin layin nan. Nan ma idan ka kalla za ka ga ga wani guri an sa SL ƙanana. Kaga ka sa stop loss ɗinka kenan, ka sa take profit, ka shiga order a nan wajen green ɗin layin nan. A nan ka sa order. To shi ne yanda za ka sa take profit, ka saka stop loss a kasuwa, ka yi trade hankalinka a kwance. Ka san abin da ka zo asara ko da ta tashi za ta saka asara, sannan kuma ka san target ɗin abin da ka zo nema riba, idan ta tashi za ta ci gaba da baka riba in sha Allahu Rabbi. Za mu bar bidiyon haka saboda ba ma son bidiyon ya tsawo, kar a gaji da gani in sha Allahu Rabbi. Sai a yi ta practice, kuma kar a manta a je a yi subscribing a YouTube channel na AJ Forex TV kai tsaye. In sha Allahu Rabbi za mu ci gaba da kawo muku abubuwa kamar haka na ilimin yadda za ka yi trading forex in sha Allahu Rabbi. Na gode, mu haɗu a bidiyon mu na gaba in sha Allah. Sai.